Menene matsalar talaka da shugabannin Arewa? Wasu na ganin talakawan ƙasar nan suna da haƙuri sosai, duba ga yadda lamuransu ke tafiya, musamman a ɓangaren tattalin arziki wanda yake tafiyar tsutsa. Ga naira na shan duka a hannun dala, ga jirkicewar abubuwan walwalar talaka na romon dimokuraɗiyya. Ba ruwan famfo mun haƙura, ba wuta mun haƙura, ga hauhawan farashin kayan abinci shi ma mun haƙura, an cire tallafin aikin hajji shi ma mun haƙura, an ninninka haraji, amma har yanzu talakan Najeriya cikin haƙuri yake tsundum. An hana mu noma a arewacin ƙasar nan, amma har yanzu 'yan arewa ba su nuna damuwarsu ba. Duk duniya babu talaka irin na Najeriya, musamman ma talakawan arewacin ƙasar nan. Shin haƙuri ne ko kuma rashin sanin 'yancin kai? A fahimtar ku, shin me ya sa al'ummar ƙasar nan suka haƙura duk da matsanancin halin da suke ciki? Muna sauraron ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, TikTok, YouTube ko kuma a kan lambar da ke kan talabijin ɗinku a halin yanzu. Muna sauraron ra'ayoyinku. Ku ci gaba da kasancewa a cikin shirinmu na Ko Kun San tare da ni Jamila S. Aliyu.